Sai wani malamin ɗan uwansa ya kawo masa ziyara, irin gaida mara lafiya. Yana kwancen, shi mara lafiyan da yake kwance yana gab da rasuwa, sai ya fara tambayan malamin da ya shigo. Malamin da ya shigo masanin fiqihu ne, sai ya fara tambayan shi wata mas'ala cikin fiqihu. Sai malamin da ya shigo mamaki ya cika shi, ya mutumin da yana shirin yana gadon rasuwa, yana ƙaba ƙausil maut, amma yana tambayan wata matsala na ilimi, me zai yi da ita? Ya ce to kai yanzu, kai da yanzu kawai abin da ya dame ka shine alakana maka kalmar shahada, kai yanzu me za ka yi da wani karatu kuma kana tambaya na wata matsala a wisa mai wahala a cikin ilimi? Sai shi na kwancan sai ya tambayi malamin, ya ce masa a ganinka in sani sannan in rasu shi ya fi ko in rasu ban sani ba? Yes, na san yanzu zan rasu ba jimawa. Ya ce amma a ganinka in sani tukuna sannan in rasu ya fi dacewa ko in rasu ban sani ba? Ya ce eh, lallai ka sani sannan ka rasu shi ya fi. Ba za a taɓa kulli hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Baturen ya ce ma wannan malamin musuluncin, ya ce to haka kakanninka suka kasance, sai suka jagoranci duniya, sai mu kuma yanzu muka gaje su a cikin wannan san ilimin, sai muka karɓi jagorancin duniya. Watan mun karɓi gadon kakanninka a wajen kakanninka, mun barka da sunan ai kakana ne. Har ma ba ko kunya za mu je muna magana, in ana maganan technology mu riƙa ilimin turawa, in ana maganan technology, ilimin zamani, ilimin kirkire-kirkire, za mu ce ilimin boko, ilimin yamma. Ko ana maganan likitanci muna maganan ilimin yamma. A lokacin da shekara 200 da suka wuce ba za a iya feɗa mutum a ɗinke ba in ba a dogara da malaman musulunci ba. Shekara 200 kawai da suka wuce, har shekara 200 da suka wuce, dukkan manyan asibitocin Turai akwai littafin Ashifa na Ibn Sina a aji a ciki, wanda zuwa gare shi suke komawa lokacin da matsaloli suka yi masu wahala a cikin abubuwa masu wahala na ilimin likitanci. Ilimin likitancin ido da sunan musulmi ma aka sa ma ilimin suna. Ibnu Baitar da kuke ji, su Musa al-Khawarizmi, su Jabir Ibnu Hayyan da duk makamantansu, wanda in muka tsaya ƙirga su ba su da iyaka, wanda suka kirkiri abubuwan da da ba don su ba da ilimin dan adam bai kawo inda yake yanzu ba. Amma abin da muke kiran ilimin ma yanzu ilimin yamma, ilimin boko. Da wuya ka sami mutumin da zai shiga laboratory yake bismillah, in ya gama yake hamdala, saboda a wajensa boko ne. Bai gane cewa in ya yi shi da kyakkyawan niyya, za mu ga bambancin al'ilmu billahi da al'ilmu bi ala'illah. In ya yi shi da kyakkyawan niyya ba ya da bambanci, kila ma ya fi ilmul kalam muhimmanci, ya ma fi, ya fi da yawa daga ilmoma, kai ya ma fi wasu abubuwa daga cikin fiqh muhimmanci. Yanzu da Allah, menene muhimmancin fiqhun rabon gadon raƙuma a wajena ni da kai? Rabon zakkar raƙumi da nau'o'in zakkan, da Allah da shi da Panadol, wanne ya fi muhimmanci? A'a. To magana ne dai mai tsawo, za mu je zuwa gare shi a hankali. Sai ya karɓi gadon bature, sai ya kai inda ya kai yanzu, muka kuma muka koma inda muke yanzu. Inda muke yanayi ne mai haɗari. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu alƙur'ani. Yanzu a garin nan in kana lissafa mahaddata alƙur'ani, ina yawan faɗi, abin jin daɗi ne, ga haddan ƙur'ani ya cika gari ko ina, yara ƙanana shekara 7, 8, 10 sun haddace ƙur'ani, abin jin daɗi ne. Yara shekara 12, 13 zai karanta maka riwayoyi 10, zai karanta maka ƙur'ani da kyau. Amma fa wallahi yanayin da Islamic scholarship yake ciki shekara 30 da suka wuce ya fi na yanzu kyau. Halin da karatun addinin yake ciki a shekara 30 da suka wuce, masu yin banda inda ba a yin, to ya fi na yanzu kyau.
Saboda yanzu aka sami yarinya budurwa shekara 16 ko 17 ta haddace Qur'ani, za ta yi maka ƙira'a, duka ƙira'o'an nan da duka riwayoyi. In ka zo ma a zamanin ma, in ka ce yi min muryan Sudais, sai ka ɗauka Sudais ne ya makale a ƙarƙashin harshenta. In ka ce yi muryan Shuraim, sai ka ɗauka ta cire kaset ɗin Shuraim ne ta Sudais ta sa na Shuraim a cikin harshenta. In ka ce yi na Husri, sai ka ɗauka ta cire na Shuraim ne ta sa kaset ɗin Husri ne a harshenta. Amma in ka ce mata ya ake wankan janaba, ko ka ce mata menene farillan wankan janaba, sai ta ce maka soso da sabulu da ruwa. Za ka sami yaro ya yi shekara 17 ya iya kira'o'i kala-kala, ya ma fara haddan hadisai, kila ma ya haddace da yawa, amma wallahi da za ka ce mashi farillan alola nawa ne, sai ya fara zufa. Inda ƙabli za ta kama shi a sallah, sai a ruɗe, ko ba'adi. Matsalan da za a je ƙawa'idi ko ahalari a warware, sai ga yana kayan Sahihul Bukhari da Muslim a bayan keke ko bayan mashin. Amma matsalar ƙawa'idi sai ta sa shi zufa. Wannan gaskiya ne? To menene bambancin wannan da faɗin Allah, mathaluhum ka mathalul ladhina humilu tawrat thumma lam yahmiluha ka mathalil himari yahmilu asfara? Menene bambanci? Menene ma'anan humilu tawrat thumma lam yahmiluha? Sura kayan uwa, Allah ya ba mu Qur'ani dan mi tadabburin shi. Ya gaya mana ƙarara, afala ya tadabbaruna alquran. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Amma me muka koma? Gasan Qur'ani, musabaka, laya, mu yi mu daura, wuridi da ayoyi mu yi, duka abubuwa ne masu kyau, ba wai laifi ba ne, amma ba su ne ainihin dalilin saukan ƙur'ani ba. Abubuwa ne masu kyau, masu asali. Laya abu ne mai asali, kai wuridi wani ayan ƙur'ani abu ne mai asali, a tofa ƙur'ani a ruwa a sha ko a rubuta a sha abu ne mai asali. Kila musabakan ma ya sami asali, amma duk wannan ba don su Allah ya ba mu alkur'ani ba. Ya ba mu ne don ya zama mana hasken da zai shiryar da mu ya za mu rayu, don ya koya mana ya za mu zama halifofin Allah a bayan ƙasa. Manual ce Allah ya halicce mu, ya halicce duniya, ya halicci al'umma, sai ya ba mu manual. Manual yadda bature yake zuwa da manual ko in yi maka wani abu ya kera handset sai ya haɗo maka da takarda, ana kiranta manual ko, wanda za ta koya maka ya ake mu'amala da wannan abin da aka kera. To Alkur'ani manual ɗin ɗan adam ne na ya zai rayu a bayan ƙasa wacce Allah ya halitta masa don ya bauta masa. Allah ya ganar da mu. Me ya faru da al'ummar musulmi muka sami kanmu a halin da muka sami kanmu na ci baya? Lokaci ba zai ishe ni in tafsili ba, kuma ma faɗaɗa ambatan ciwo. Idan ka je wajen likita a asibiti ya ce maka kana fama da ciwo kaza, wanda shi yana da dalilan da suke haifar da shi kaza da kaza da kaza da kaza, kuma shi nau'in shi iri kaza ne, yana tasowa waje kaza ne, duk ya gama wannan abin da ake ce ma description ne ko menene, duk ya gama, zai sa ka warke? To mafi yawan wanda suka sami daman su magana cikin al'umma irina, abin da muka fi mai da hankali a kai kenan, tashkhisu da Bayanin cuta. To amma bayanin cuta yana da amfani, amma har yanzu ba shine magani ba. To yau zan ware mafi yawan muhadaran don bayanin magani maimakon tsananta bayani a cikin cuta. Don ga dukkan alama mun gane cutan. Menene cutan? Me ya faru? Abin da ya faru shine musulmai mun tsaya a wani waje. Rayuwa tana tafiya, ilimi na tafiya. Ilimi na tafiya tare da rayuwa, kai har an yi lokacin da ilimi ma yake riga rayuwa da khatawat. Ko a Iraq aka yi wasu malamai da ake ce masu malaman ara'aitiyuna, ko al'ara'aitiyun, wanda su za su kaddara maka matsala 1000 wanda ko ɗayan matsalolin bai faru ba. Matsala 1000, da kaza zai faru menene hukunci, da kaza zai faru menene hukunci. Ana ta zagin su a lokacin, ana ganin suna ɓata lokacinsu. Ashe suna mana reserving wani receipt ne, kamar sun san za su yi 'ya'ya da jikoki ragwage irinmu, wanda su za su daina karatu. To in da ma mun dace sai mu koma cikin receipt ɗinsu na al'ara'aitiya, mu ɗibo karatu, sai mu ga to kazan gashi yanzu ya faru, to menene? To har ma mu iya koma mu karanta abin da suka barin ma ya gagare mu, abin da suka rubuta ma mu iya karanta shi ya gagare mu. To ana nan ana nan, rayuwa na tafiya, ilimi na tafiya, sai ilimi ya tsaya a wata marhala. Malamanmu da niyya mai kyau, Allah ya saka musu da alkhairi, a ƙarni na 8 suka ce an daina ijtihadi, babu sauran ijtihadi, ijtihadi ya ƙare, sai dai kawai mutum ya taƙalidi. Niyan suna da kyau. Wannan maganan ina yi da almajiran ilimi ne, ba kowa zai gane ba wannan daidai na, amma zan wuce in ci gaba da wanda mafi yawa za su gane. Suka ce ijtihadi ya ƙare, amma mu muna ba su amsa cewa abin mamaki, su kansu da suka ce ijtihadi ya ƙare, ijtihadi suka yi suka hana ijtihadi, ko ba haka ba? Su da kansu da suka dakatar da ijtihadin, ijtihadi suka yi suka dakatar da ijtihadi, ko? Domin ba nassi ne Qur'ani ko hadisi ya zo ya ce ijtihadi kar a ƙara ba, ijtihadin su ne suka yi suka tsayar da ijtihadi da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Ban san shiga cikin tafsilin wannan matsalan dan tafsilin nata na da faɗi. Gaskiyar magana shine abin da suka kalla wani abu ne da ake ce masaddu zari'a. Sun ga 'yan tatata suna ƙoƙarin tsere da jirgi, sun ga yaro ɗan raino yana da'awan ya zama kaka. Ɗan reno fa yana shan nono shekaran shi 2, kuma ga mutane a ce wannan shine kakan waɗannan. Anya sai ka ce kai, to kawai a rufe ƙofar nan. Domin sun ga sun karaɗa malaman zamanin, sai suka ga kullum jiya ya fi yau, kullum jiya ya fi yau. Kuma sun karaɗa malaman zamanin suka ga ba wanda alatul ijtihadi suka tattara a cikinsa. Ya ce to a daina ijtihadi, domin in za a yi hauka za a yi. To akramakumullah, wannan malaman da suka ce a daina ijtihadi, inda za mu sami ɗaya irin su a zamaninmu, wallahi wallahi ya ishi duk duniya karatu. Wanda suka kalli kan suka ce su ba su kai ijtihadi ba, a daina ijtihadi, inda za mu sami ɗaya irin su yanzu. Ban sanya zan bayanin abin ba, amma ku je ku bincika kamar Imamu Subki. Wane ne Imamu Subki? Me ya kai a ilimi? Sai ka gane, ka bincika Imamu Suyuti, ka ga me ya kai a ilimi. To jiya jiya zo nan kusa kusa ka kalli Shehu Abdullahi Gwandu nan jiya jiya, wanda Shehu Abdullahi Gwandu bai kai 1 bisa 10 Subki ba. To ka duba Shehu Abdullahi Gwandu, sai ka rasa ma ya aka yi Allah ya yi irin shi. Ko Ibnu Daqiqil Eid, Ba ya gaya ma Ibnu Taymiyya ba da suka yi wani hiwar, ya ce ma zanantu anna Allah baqiya yakhluqu mislaka. To sai ka gaya ma in ka ga irin su Shehu Abdullahi Gwandu da irin abubuwan da suka yi da irin ilimin da suka farrazo ma al'umma, za su wallafa littafi shafi 30, amma kamar lemu ne ka zo ka ga juice a roba, baka san yawan kalan varieties ɗin 'ya'yan itacen da aka matse aka sami wannan juice ɗin da aka ɗan baka a kofi aka ce ka sha ba. Kila an matse maka 5 alive ko ba 5 alive, kila 50 alive ne, ko an matsa wancan, an matsa wancan, an haɗa a ciki, an tatse maka an baka. To wannan shafi 30 ɗin nasu sai ka ga kila sai da aka koma littafi 500 aka ciro usaren abin da ke cikin littafi 500 ɗin sannan aka baka. Su Shehu Abdullahi Gwandu ba na jiya jiya. To amma me mu faru da mu kuma a yau? Abin da ya faru da mu a yau shine mun sami kanmu a wani yanayi, muna cikin fuskantar ɗayan haɗari biyu, amma ba a Zaria ba. In ɗan Zaria ya san wannan sai dai yana leƙe-leƙe ko yana ɗan fita haka waje. Haɗari ɗayan biyun shine ko dai rayuwa ta tafi ta bar addini, wata mutane su bi rayuwa su bar addini, ko su tsaya tare da addini su bar rayuwa ta tafi, ko su bi rayuwa su bar addini, ko su tsaya tare da addini su bar rayuwa ta tafi. To zan yi bayani. Wata akwai abin da ake cewa fiqhul waqi', ilimin san contemporary issues da hukunce-hukuncen su da ya za a yi mu'amala da su. To mun tsaya muna ta haddan, wai masu karatun namu ma fa muna ta haddan fatawoyin dirhami da dinari, zakkan dirhami, zakkan dinari, zakkan shin za a yi mama abin da ba dirhami ba zakka ko ba za a yi ba, da waɗannan rigingimun. Financial transaction yana ta ci gaba har ya zama, kar ka manta ba, har yanzu inda a ka'idan fiqh ne har yanzu, to kar dai mu shiga cikin nan da wuya. Su Malam Musa har yanzu ba su yi fatawan daidaitacciyar fatawa mai kyau, sai dai a ce kawai umumul balwa ne kawai, ko a ɗan kawo dai wani uzuri, ko cewan hukuncin sayan abu a cikin kwalin shi, ko istisna'i, ka zo ka ce mutum ya gina maka gida ba gidan, ai cinikin gidan da ba a gan shi ba. To malamai da dai sun ɗan yi ƙoƙari a cikin irin waɗannan, amma an wuce nan a kasuwanci har an koma transaction kila a intanet, ko saye da sayarwa da sauransu da makamantan wannan. To mu kuma mun kasa updating ilimin namu yanda zai iya ba da amsoshin waɗannan abubuwan. Da abin da barka zai ce haram, ba shi a kitab, ba shi a sunna, haram, ko ba shi, ba mu gan shi a Qur'ani ba, mu gan shi a sunna ba, haram. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ko mun gama da maganan kenan. Da wani abu ya zo contemporary handset, akwai wani abin dariya ko da ake yi, wani wai a wani malami ne irin yan haram haram ɗin nan, sai ya shiga taxi din wani mutum. Mutumin ya zo zai kunna waƙa, ya ce kai, wannan wakan akwai shi a cikin Ƙur'ani da sunna? Ya ce babu. Ya ce to ya kashe, haram. Zai daga glass ya kunna AC, ya ɗaga glass ya kunna AC, ya ce akwai AC a Ƙur'ani da sunna? Ya ce babu. Ya ce ya kashe, haram. Ya yi wannan ya ce haram, ya yi wannan ya ce haram. Direban ya sauka ya ce ala gafata malam, akwai taxi a Ƙur'ani da sunna? Ya ce babu. Ya ce to sauka, haram. Ina fatan muna fahimta. To matsalar ita ce, ita haram hilar marrauna ne. Shi yasa malamai suke cewa shi gwanintan faƙihi, ana sanin ilimi ya cika ilimi ne Ta inda faqihi zai iya ce maka abin da kake zaton bai halatta bai ce a zai iya halatta ta fuska kaza kaza kaza. To a nan malami ke nuna gwaninta, ba wai a rurrufe ƙofofi ba, a bubbuɗe su. A bubbuɗe ƙofofi malamai ke nuna bajinta, ake gane bambancin malami da muna malami. Ba a rurrufe su ba. Rurrufe a kowa iya ga abin da ba gani ba kawai ka ce ai kofan a rufe take, ko da abin da ba gani ba ka ce haram ne. A'a, isan ilimi zai kai ne inda ga ƙofofi duk sun rurrufe ka ce a'a akwai mafita. In aka kalli nasi kaza ta waje kaza ta waje kaza, ko irin yanda Abu Hanifa yake ma malamin shi Al'amash. Al'amash malamin Abu Hanifa ne, zai karantar da shi hadisi yanzu yanzu, an jima a zo da mas'ala sai Amash ya ji Abu Hanifa ya ce ya ba da fatawa, a zo da mas'ala ya ba da fatawa. Amash ya ce ina ka ga wannan? Ya ce ai kai ka koya mun. Ce yaushe na koya maka? Ya ce ai ɗazu ba kai ka koya min hadisin da ya ce kaza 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 ba, ai in aka kalli hadisin ta fuska kaza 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 zai iya ba da kaza da kaza. Ko shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin nadarallahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha fa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Saboda haka mu yanzu muna ta kukkulle ƙofofi, to sai mu zama mun kai kukkulle ƙofofin yadda rayuwar ba za ta yiwu ba. Komai haram ne. To mu'amala da banki haram, aikin gwamnati wasu kaloli da yawa haram, shiga jirgin sama a je wasu wurare misali haram, zama wuri iri kaza haram, ko misali komai ka ce haram ne, ka ce bai halatta ba, to ka kukkulle ƙofofi, kuma rayuwan ta zo waɗannan abubuwan sun zo sun zama rayuwan ba zai yuyu ba sai a haka. Ba ina nufin abubuwan da suke haramtattu a halatta su ba saboda a iya rayuwa, ina nufin abubuwan da suke mustajaddat, domin ba a cewa abu haram ne sai idan nassi ya zo ya haramta shi. Amma abin da nassi bai haramta ba, sabon abu, to akan kalle shi ne da me yafi kusanci, da me za a iya haɗa shi. To irin waɗannan sababbin abubuwan, irin waɗannan sababbin abubuwan da suke faruwa, irin waɗannan sababbin abubuwan da suke faruwa, menene hukuncinsu? Ya za mu yi da su? Ko mu zura musu ido, ko mu bar su, ko mu nemo masu fatawa? To zura masu ido muke yi. To muna zura masu ido, muna can muna ta haddan, wai masu karatun namu ba ana ta haddan Bukhari da Muslim, ana istirja'i, ana kaza, ko ana ta karatun Muktasar da Askari da Risala, ana ta haddace mas'alolansu, amma ba wata fatawa wajen Muktasar da zaka iya ba da amsanta. Da an zo maka da mas'alan da ta fita daga cikin zahirin abubuwan da ka karanta, sai ga mutum an ce maka menene zakkan pension, kuɗin mutum na pension in ya taru ya kai nisabu zakati, ya za a ba da zakkan shi, akwai zakka ko babu? Sai ga mutum ya kiɗime. Ko me Malam Musa ya ce? A harka kiɗime alagafta malam. A kuma ka ga babban fakihi ne. To kaga idan muka sami kanmu a haka, sai mu tsaya mu bar rayuwa ta tafiya. Sababbin abubuwa, zan dan bamu wani misali. Tun daga farkon duniya har zuwa 1900 ko 1800, miladiya na shekara 1800, rayuwa duk abin da ɗan adam ya sani yana lunkuwa, yana lunkuwa bayan shekara 100. Daga 1800 zuwa 1950 sai ilimin ɗan adam ya zama yana lunkuwa duk bayan shekara 50. Watan daga 1800 zuwa 1850, abin da duk ɗan adam ya sani a baya, to wanda ya ƙara sani a shekara 50 ɗin nan ya linka. Wata ina nufin cikin iktishafat, kar a ce kuma na ce malaman da sun fi malaman yanzu. Ina nufin cikin iktishafat, inventions, kirkire-kirkire, gano abubuwa. Ina fata an gane wannan.
Daga 1950 zuwa 1980 ina zato, sai abubuwa suka koma suna linka kansu duk shekara 10. Ilmul insan. Daga 1980 zuwa kamar 2000 sai suka koma suna linkuwa duk shekara 5. To yanzu halin da ake ciki shine aka kira abin asru thawratil ma'lumat, watan ma'lumat sun yi saura, revolution na information. To yanzu halin da ake ciki komai yana lunkuwa ne bayan shekara uku uku. Kila mu kai lokacin da zai lunku bayan shekara ɗaya ɗaya ko ƙasa da haka, babu mamaki nan gaba kaɗan. Abin da zai nuna maka haka, babu shakka, babu shakka, in ka lura misali kowane abu daga lokacin da ɗan adam shekara 7 da suka wuce ko 8 muna waya mai tukunya, ko irin su ɗan wannan wayoyin da ake sa, ko shekara 10 muna waya mai eriyan nan dogo a ja a sa a kunnu ko. Amma yanzu ana waya kaman yatsa ko kaman hannun bairo ko kaman kaza. To ana nan kila zuwa gaba yatsan naka ne zaka shafa wani abu sai ka sa a kunni. Me yuyuwa. So wannan me yake nufi? Iliminka na addini na fiqhu na shari'a ka tsawara shi ya tafi tare da wannan saura din na ma'lumat. Idan baka tsawara shi ba to rayuwar za ta yi ta gudu. Misali zan baku wani misali, kuɗi misalan ma ba iyaka. Yanzu ka je America, in ka gana addini sai ka ɗauka wannan ko dai ba musulunci ba ne. Sai za ka yi ta ganin abubuwa da kai a wajenka haram ne, sai ga su yanzu su ne haka, su ne addinin, haka ake yi. Ko yanzu misali akwai ƙasashen da rana ba ya fito musu gaba ɗaya, ba ya fitowa. Ko akwai inda ranar zai fito, ko bara a Ingila ba an ce sun yi awa ko 19 ne ko 18 ko kusan haka ko da rana, daga fitowar rana zuwa fadawanta. Eh, shi ne daga fitowar rana zuwa fadawanta awa 19. Mu muka ce tuntuni ma dama mu mun daɗe da faɗi ai, ko malaman mu sun faɗa mu, ni ban isa fatawa in ijtihadi ba. To a irin wannan kawai za su kaddara mafi kusancin matla'i wanda yake al'ada, mai wanda yake fita a cikin al'ada a ƙasansu. Misali idan kaman suna matla'i suna saitin Nigeria, Nigeria kuma muna awa 10, in rana ta fito, in alfijir ya keto lokacin asuba suka yi sahur, to da an yi awa 10 misali shikenan, ko da da rana tsaka ne su sha ruwa azumin su yayi. To fa san za a fita ce ga wani yayi fatawan a sha ruwa da rana, sabon karatu. Ko mutane sun gaba fatawan bako, to amma mun ji, sai muka ce to mun ji, in kun ga wannan bako, to inda kuma awa 23 ranan ke yi fa, in ta fada ta awa 1, azumin awa 23 za su yi? In ka ce haka to mun ji, inda kuma ranar awa 1 take yi da fitowanta da fadawanta fa, azumin awa 1 za su yi? A'a, sai dai ka ce eh dole. In dai ka ce eh a can, to nan ma eh ne. Inda kuma ba ta fitowa shikenan sai a huta da azumi, ko ba haka ba? To wannan kawai misalai ne, suna nan irin su dubbai, ana kiransu fiqhun nawazil, contemporary issues. Ya za ka yi da su? Ka ɗauki azumi, ka hau jirgin sama, jirgin ka yayi gabas ko yayi yamma. Ka ɗauki azumi ƙarfe 6, kana azumi kai ƙarfe 6 yamma ka hau jirgi, jirgin ku ya tashi za ka yi tafiya, ba a sha ruwa ba. Karfe 6 yamma ka tashi kana tafiya, rana na bin ka, ba dai za ta faɗa maka ba. Kun yi tafiya awa 10, kana tafiya tana bin ka dan ba za ta faɗa ba. Ka je can inda za ka sauka ƙarfe 6 bayan ka yi tafiyan awa 10 na rana. Yaya mai anguwa, wannan ba matsalan hukuncin maulidi ba ne.